Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube, wato Media Suite TV, domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Suna la'akari da
Kar ku manta, Media Suite TV.
Scene 8, episode 11, take 1, Rukayya and Sumayya, medium shot.
Me kike nufi da ba za ki iya yin ko ɗaya daga ciki ba? Me kike nufi to?
Gidan su Mahmud zamu.
Haba Sumayya, kada hankalinki ya gushe mana. Kin manta abin da ya faru da mu wancan karan da muka je?
Ba zai faru da mu ba yanzu insha Allahu.
A'a, Sumayya, kada fa ki manta mahaifiyarki ce a asibiti tana kwance ana jiran kuɗi. Amma ke hankalinki yana kan saurayi ko?
Rukayya, ina so in ga Mahmud ne saboda dalilai guda biyu. Na farko kin riga kin sani, na biyu kuma a gurin shi za mu karɓi kuɗin da za a sallame mu a asibiti. Sannan kamar yadda kika faɗa, idan ma wani abu ya ji ko ya gani a game da ni wanda ba haka ba ne, kin ga ai sai mu fahimtar da shi yadda zai fahimta. Kin ga za mu dawo da abu biyu kenan, da Mahmud da kuma kuɗin asibiti. Idan kuma kina da wani abu da za mu iya inda za mu iya samu to. To wa ya ce mishi ya zo? Ai ba mu gama magana
Ba mu gama ba fa.
Kin ga sai mu dawo da abu biyu kenan, ga Mahmud kuma ga kuɗin asibiti. In kuma kina da yadda za mu samu to sai ki faɗa mu.
Da ina da shi ai da yanzu kun daɗe a gida. Mu je ɗin kawai.
Ga keke nan ma, tare mana shi, tsaya. Mu je.
Nan za mu je.
A'a, mu je.
FKD, wait.
Episode 28, take 5, MS and MLS. Scene 1, episode 28, take 5, MS and MLS.
MS and MLS. Bago.
Presto.
Ba ni makullin motar nan. Shiga mota mata ba ku jira ni ina zuwa.
Ba ki tsoron mutuwa.
Ka ɗauki ajiye ka, kada ka ɗauki ajiye wani. Ka gina gidanka, kada ka gina kada ka shiga gidan wani.
Ai ina da
Sorry sir.
Ni fa kafa ba lafiya ba. Ba naɗin gishin nan na.
Na ce shiga mota ku jira ni. Har yanzu kuɗin ɗin bai sake ka ba. Yanzu kuɗin ɗin bai sake ka ba.
Eh, bari in gyara yanzu.
Dan uwarka. An kiyaye hakurin da gaskiya. Ƙarya kake wallahi. To me dan me Ga mun me zan je in faɗa wani ne?
Me kace? Okay.
Okay. Dan yi min baya kaɗan. Bago.
Presto.
Wani makullin motar nan. Shiga mota matafi ku jira ni ina zuwa.
Ka ɗauki ajiye ka, kada ka ɗauta wani. Ka gina gidanka, kada ka shiga gidan wani.
Ka fara da Allah.
Daɗi nake ji na ji waƙan nan.
Na ga duk abin da ya faru, Anti Dija. Kin yi iyayenki.
Eh, ina yarinyar nan tana cikin matsala. Ta yi kankanta ta jira duk wannan abubuwan da suke faruwa a kanta. Wallahi ina matuƙar tausaya mata.
Ni ma kaina tausayinta nake ji. Ni ma kaina tausayinta nake ji, Anti Dija, domin na ga tana cikin tashin hankali. Wallahi Sumayya idan aka raba ta da Mahmud za ta iya mutuwa.
Ai ku dole ta rabu da shi, tunda ta riga ta shiga hannun Aliyu.
Scene 12, episode 21, take 2, medium shot.
Recording. Action.
Ke ce za ki haƙuri, saboda idan na sake ganin ki da kowane gaye sai na kashe shi. Kar ki ce wasa nake yi, wallahi sai na kashe shi, kuma kake tunanin cewar kashe shi shine kisa na farko da na taɓa yi. Ki ba a hankali. Duk wanda na saki na ganki da shi sai na kashe shi wallahi. Sorry, mu je. Eh?
Daga ina son ki nake.
Ki ba a hankali. San ki nake yi. Duk wanda na sake ganin ki da shi sai na kashe shi. Ina fatan kina jina.
Na ji.
Za ki iya tafiya. Dan miƙo mana kan na cikin mota in ɗan sha.
Ba biro ba takarda fa.
Let's go.
Ana hutawa ne yau.
Silent. Scene 17, episode 27, take 1, Master MS.
Ba ma sa a kalle mu ne, please.
Kar ka shigo wani lens, ka gane?
Sound. Action.
Labari nake baku, lokacin ina ɗan ƙarami na, na kiwata wata kaza ƙosasshiya. Kullum idan na shigo gida, akalla a tara, a tara, a tara, a kama mun so 10, so 5 in duba lafiya.
Kaji.
Kai dama ai komai naka sai ka zaɓi.
To me?
Ka ji wannan. Ta kasa ganewa mutumin da yake shaida maka irin wannan abu, ai shi ne mutum.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka, ƴar gari.
Irin su ne ma ya kamata ka aure su, Your Excellency.
Allah ya miki albarka, ƴar gari. Ai mutum mai hankali shi ke yin hange ba.
Mai dogon wuya dai. Ai mai hankali lissafi yake.
Lissafi yana ga wanda ya sai da kaya da yawa. Ya kuɗi.
Kali, wannan Excellency kace sannu ƴar gari, kin san mai hankali kaɗai ke iya hange. Kali ta ce mai dogon wuya ne. Mai hankali lissafi yake. Shine Excellency aka zama lissafi.
Ta faɗa.
Ta faɗa.
Na faɗa, kai ka yanke mu fa.
Ba damuwa, yana bi. Tsallake uku.
Mu je.
Kali kina cewa kanka ake ji.
Mu je, mu je, mu je kawai.
Shine Hausa. Pick up. Action.
Allah miki albarka, ƴar gari. Ai mai hankali shi ke yin hange.
Mai dogon wuya dai. Ai mai hankali lissafi yake.
To ai lissafi yana ga gurin mutumin da ya sai da kaya da yawa ya ga ƴan kuɗi kaɗan. Kin ga wannan Tali ɗin? Wallahi tana daga cikin irin mutanen nan masu wanda ba sa tsinana abin arziki.
Kanku ake ji dai.
Talatu. Ko ba Talatu ba ce?
A ina kuma?
Dija.
Talatu.
Am Dija.
Amma ba za ki gama da duniya lafiya ba.
Dama a rubuce ya zo, ina za a gama? A rubuce ya zo.
Wallahi Talatu, ba za ki bar duniya ba sai ki mutuwar wulakanci.
Excuse me da Allah malama, ina kika santa zaki zo ki tsaya kawai akan ta ki fara bata wa'annan munanan kalamai?
Wannan da kike ganin ta la'ananniya ce. Munin halinta Ya kai aka ta gidan rediyo.
Dija, lafiya? Wani irin samun wuri ne wannan haka kawai ki zo ki tsaya a kaina kina ta aibata ni haka?
Babu yadda. Menene ba? Sorry, daga. Eh. Babu yadda ta dace aibata ta a duniya irinki, Talatu. Kin guji mahaifiyarki. Kin ɗauki ƙafarki, kin daina zuwa gurinta. Kuma kin san cewa ba ta da kowa sai ke. Kin san cewa tana jinya, ba ta da lafiya. Amma kin haka ne saboda ba ta da abin duniya. Kin bi ƙawa 'yar masu kuɗi saboda kwaɗayi. Ta zama uwarki, ta zama ubanki. Ko? Kin guji mahaifiyarki saboda kina kunya ki faɗa wa duniya. Kin guji mahaifiyarki saboda kina kunya ki nuna duniya ita ce uwarki. Kin san cewa tana jinya, ba ta da lafiya. Daga ni muga? Okay. Mahaifiyarki ta faɗi jinya ita kaɗai a cikin ɗaki. Ba wanda ya sani sai Allahnta. Allah ne ya kaddara zan shiga gidan. Na tarar da ita. Bata ma san inda kanta yake ba. Na ɗauke ta na kai ta asibiti. Na yi zaman jinya tsawon kwana 10 ta mutu. Talatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, na sani ban gama ba. Tsawon kwana 10 ta mutu. Ba a san da ke ba, ba a da lambar ki, ballantana ma a kira ki a sanar da ke. Menene kuma? Eh? Okay. Mahaifiyarki ta koma ga mahallicinta, ba ku yi sallama ba. Wata da watanni ba a san inda ke ba, sai yanzu na ganki. Allah ya wadar da irin halinki, Talatu. Kin yi asara.
Inna ilaihi raji'un. Umma ta rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talatu, yanzu ashe dama kina da Tali, ashe duk ce mana da kike zaki je gida ba zuwa kike yi ba? Wani irin hali ne wannan, for God's sake, a ce mahaifiyarki kuna gari ɗaya ki kasa zuwa har ta rasu sai bayan watanni kike sani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Suna la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa
da muka yi a sabon tsarin nan da za a
suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite